فضلا. يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد.
Walaqad atayna Dawuda minna fadla. Allah madaukake yana magana game da godiya gare shi, sai ya ba mu misalin bawansa wanda ya gode masa. Allah ka samu iya koyi da shi, shine Annabi Dawud alaihi salam. Dama ita wannan sura abin da take magana kenan game da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Walaqad ataina Dawuda minna fadla. Haƙiƙa mun ba mu Annabi Dawuda falala mai yawa. Idan aka ce falala, wato shine ƙarin kyautar Allah, ƙarin kyauta ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Dawud alaihi salam imtaza bi tamkinillah ta'ala lahuma fil ardi, da shi da ɗansa Annabi Sulaiman, amincin Allah ya tabbata gare su. Annabi Sulaiman, Annabi Dawud, Allah ya ba su mulki. Annabi Dawud Allah ya ba shi mulki. Annabi Sulaiman Allah ya ba shi mulki. Bima lam yakun misluhu li ahadin min al-anbiya. Wannan kyautar da Allah ya ma Annabi Dawud da Annabi Suleiman ba a taɓa yin ta ga wani annabin Allah ba. Wannan shi ke nuna falalan Allah, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah yana ba da kyautarsa ga wanda ya so. To Allah ya yi kyauta ga Annabi Dawud alaihi salam. Wannan shine maganar farko, saboda kyautar tana da girma. Sai Allah ya gaya mana kaɗan daga ciki. Allah Maɗaukaki ya ce, ya jibalu, ya ku duwatsu, awwibi ma'ahu, ku riƙa komawa ga zikirin Allah tare da Annabi Dawud. Watayr, ya ku tsuntsaye, ku riƙa komawa kuna zikirin Allah tare da Annabi Dawud alaihi salam. Saboda haka Annabi Dawud idan zai yi zikirin Allah, za ka samu da duwatsu da tsuntsaye a lokaci guda suke yi tare. To wannan ba wai a wuri guda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani ba, ya zo a Suratu Sad aya ta 18, inna sakharnal jibala ma'ahu. Mai Allah ya ce a gaba? Yusabbihina. Kaga wannan ya fassara maka yanda duwatsu suke biyayya ga Annabi Dawud alaihi salam. Allah ya ce ya hore duwatsu, ya hori duwatsu. Idan aka hori dutse, za ka sarrafa shi yadda ka ga dama. Allah ya hori duwatsu, saboda haka duwatsu suna zikiri, yusabbihna ma'ahu yusabbihna bil ashi wal ibkar wal ishraq, da safe da yamma, da yamma da safe. A wancan ayar aka fara kawo yammaci kafin aka kawo safiya. Allah ya ce kaga duwatsu aka fara ambata, don haka a nan ma duwatsun aka fara ambata. Ya jibalu awwibi ma'ahu, wannan umarnin farko da Allah ya ma duwatsu kenan. Ya ku duwatsu, ku riƙa komawa ga Annabi Dawudu alaihi salam kuna zikiri tare. Sai Allah ya ce wa tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Tsuntsaye su ma haka nan ake tattara su, dukansu suna komawa ga Annabi Dawudu alaihi salam. Wannan darasi ne ga shugabanni. Duk sa'ilin da Allah ya baka wata girma, Allah ya baka mukami, to ka sani wannan kyautar ta Allah ce, ba iyawarka ba ne. Kyautar Allah ce, ba wai iyawarka ba ce, ba saboda ka fi kowa ba ne, ba don ka gaji sarauta ba ne. Allah shi ya tsara za ka samu ka samu. Saboda ka babban abin da za ka yi shine bautar Allah. Ka tsaya ma bautar Allah, sai Allah ya ƙarfafa maka. Inda a Suratul Anbiya'i aya ta 79, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kullan ataina hukuman wa ilma. Annabi Dawud Allah ya bashi hukunci, ya bashi ilimi. Annabi Suleiman Allah ya bashi hukunci, ya bashi ilimi. Sai Allah ya ce wa sakharna ma'a Dawud aljibala, mun hori duwatsu tare da Annabi Dawud, yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq. Haka ne, wa tayr mahshuratun kullu lahu awwabun, a Suratu Sad kenan. A can ya ce wa tayr yusabbihna wa tayr wa kunna fa'ilin. Wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wa tayra.
Kaga nan ma Allah ya tabbatar da duwatsu da tsuntsaye Allah ya hore su suna me? Suna zikiri tare da Annabi Dawud alaihi salam. Shi yasa ya ce ma'ahu bil ashi wa kunna fa'ili. To ba nan kaɗai ba, sai Allah ya ce wa alanna lahul hadid, mun lausasa masa ƙarfe. Allah ya mai da ƙarfe ga Annabi Dawud abu mai laushi, shine alanna, alanna lahul hadid. Wannan ikon Allah ne. Don haka idan Allah ya maka kyauta, wallahi sai dai duniya ta yi ta mamaki. Yanzu kaga ba za ka narka ƙarfe ba sai ka nemo wuta. Annabi Dawudu bai da wannan buƙata, bai da buƙata. In ka dubi suratu Sad, Allah Maɗaukaki ya ce ya tabbatar da waɗannan kyaututtuka da ya yi a aya ta 18: inna sakarna jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq wat tayr mahshura kullun lahu awwab. A littafin da ake kira Kitabul Mabsut, littafin fiqhu ne, littafin fiqhu ne na al-Imam Sarakhsi, yana cikin shahararrun malamai waɗanda gaskiya sun bar tarihi mai kyau, Allah ya musu rahama. Yana cikin fitattun malaman fiqhu masana. A littafinsa Al-Mabsut ya ce innahu kana yakhruju mutanakkiran fa yas'alu an sirati ahli mamlakatihi. Abinda ya faru shine an samu labari, ya ce ana ba da labari shi Annabi Dawud alaihi salam yakan ɓadda kama, dama shugaba ne, saboda haka sai ya ɓadda kama, sai ya shigan talaka, ya shigan talaka yadda ba za ka iya gane shi ba. Saboda haka sai ya tafiyarsa a unguwanni ba mai gane shi. Idan ya tafi wata unguwar sai ya dubi wani, sai ya mai tambaya, zai masa tambaya, yaya kuke ganin shugabancin Dawudu ɗin nan? Shi Annabi Dawud ɗin zai tambaya ga mutanen gari, yana irin wannan binciken. Sai su ba shi da shaidar kirki, ce ai annabi da ai Dawudu shugaba ne na ƙwarai, kai alhamdulillah, Allah ya masa taimako. To yana shugabanci kuma yana ɓadda sawu, yana ƙoƙarin neman ya ji me shaidar mutane, wace magana mutane suke a kansa. To yana haka ba yana ɓadda ƙafa ba, sai gamu da wanda ya fi shi iya ɓadda ƙafa, shine mala'ika Jibrilu. Annabi Dawud ya ɓadda ƙafa, ya yi shigan talakawa, yana yawo a unguwanni, hatta staqbalahu Jibrilu alaihi salam yawman ala surati shabin. Sai gamu da mala'ika Jibrilu, shi kuma ya rikida suran saurayi. Mala'ika Jibrilu ya taho a sura na yaro matashi. Faƙala lahu, sai Annabi Dawud ya ce masa, kaifa ta'arifu Dawuda ayyuhal fata, ya kai saurayi, yaya kake gani, wace irin shaida zaka ba ma Dawudu shugaba, wani irin kallo kake masa? Faƙala, sai shi mala'ika Jibrilu da ya rikida suran saurayi ya ce ma Annabi Dawud, ni'mal abdu Dawuda, kai ai Dawuda mutumin kirki ne, illa anna fihi khasla, sai dai kash akwai wani abu ɗaya. Sai ya shiru. Kaga ko shi Annabi Dawud zai so ya san menene wannan ɗayan. Kale cewa mahiya, hankalin Annabi Dawud ya tashi, yana samun shaida ko ina, amma wannan karo ya gamu da wanda ya ce masa akwai abu ɗaya wanda bai yi daidai ba. Ya ce wa mahiya? Kala, sai ya ce innahu ya akulu min baitil mali, yana shugaba kuma yana ci daga baitul mali. Abin da ya dogara da shi kenan, albashinsa yana asusun gwamnati. Da sai annabi, sai mala'ika Jibril ya ce masa, wa inna khairan nasi man ya'kulu min kasbihi, mafi alkhairin mutane shine mutumin da zai yi sana'a ya ci abinci ta dalilin wannan sana'ar tashi. To da Annabi Dawud ya ji wannan, faraja Dawud alaihi salam ila mihrabihi, ya koma masallaci baki ne dinga rusa kuka, ya ce ashe dai dogaro da albashin nan kadai Matsala ne. Mutadarri'an, yana ta nuna tawali'unsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yas'alullah ta'ala, yana cewa Allahumma allimni kasban tughnini bihi an baitul mali. Ya Allah, ka koya min wata sana'a, sana'ar da za ta wadatar da ni, sana'ar da za ta raba ni daga asusun gwamnati. Annabi Dawud yana wannan addu'a. To da yake addu'an, fa'allamahu Allah ta'ala, sai Allah ya koya masa sana'atan dir'i. Allah ya koya masa wato sana'a ta ƙira, ya zama makeri. Walayyana lahul hadid, tunda ya roƙi Allah kuma Allah ya ga zuciyarsa halal yake so ya ci, to da Allah ya zaɓa masa sana'a ta ƙira, sai Allah ya sauwaƙe mishi, ba sai ya sa wuta ba. Hatta kana alhadidu fi yadihi kal ajini fi yadi ghairihi. Yanda za ka ɗauki tuwo kana motsa shi, ko a ce fura, to haka Annabi Dawudu idan ya riƙe ƙarfe yake motsawa, yana miƙar da shi, ya mai da shi yadda ya ga dama. Wannan maganar Allah ne da kansa, wa alanna lahul hadid. Kuma in ka dubi Suratul Anbiya aya ta 80, ai Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum, mun koya ma Annabi Dawud ƙera tufafi domin ku, lituhsinakum min ba'sikum. Saboda me? Saboda su riƙa kare ku daga yaƙi. Don haka yasa malamai suke cewa mutum na farko da ya ƙera sulke, shine rigar yaƙi, wato shine Annabi Dawud. Don me Allah ya ce allamnahu? Inda a ce akwai wanda ya riga Annabi Dawud ƙera rigan ƙarfe wanda ake sawa saboda kariya idan an tafi yaƙi, shi ake kira sulke. Da dai akwai wanda ya riga Annabi Dawud, da Allah maɗaukake ba zai ce allamnahu ba. Allamnahu san'ata labusin lakum, mun koya ma Annabi Dawud ya riƙa ƙera waɗannan tufafi domin ku. Ashe Allah yakan sa a ƙirƙiro, a samu wani technology, mutum ɗaya ne zai ƙirƙiro, amma ba don shi kansa ba ne. Allah zai fitar da shi ne domin duniya. Don haka duk sa'ilin da 'yan adam suka samu wani sabon abu na ci gaba na ilimi, ya kamata su yi ma Allah godiya. Shi yasa a wancan ayan Allah ya ce fahal antum shakirun, shin ku ɗin kun yi godiya? Saboda Allah ya fitar da wani ilimi ga Annabi Dawud alaihi salam da a duniya a da babu irinsa. Fakana yasna'u dir, saboda haka daga lokacin Annabi Dawud ya zama makeri, sai ya kera sulke, rigan yaƙi. To kuma ka san duniya ba ta rabuwa da yaƙi. Idan za a tafi yaƙi ana buƙatar riguna, za a zo a saya wajen Annabi Dawud. Ya bi'u kulla dir'in bi 12,000. In kana son rigan ƙarfe za ka ba da sulan zinare 12,000. Fakana ya akulu min zalika, kaga ya samu kuɗi, wa ya tasaddaku, har ma abin da zai ba da sadaka, ba sai ya taba albashi ba. Don haka yasa shugaba ya zamanto yana da sana'a. Wannan shine tsarin musulunci tun daga zamanin farko har zuwa ga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me Allah ya ce ma Annabi Dawud?
أن اعمل سابغات وقدر في السرد وعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
A ni'mal sabigatin, Allah ya ce ka riƙa wato yin waɗannan sulke masu faɗi, nasjo hilƙe duru'i. Wato idan Allah yake bashi umarni, idan za ka yi, kaga Allah yake koya masa ma yanda zai yi. Don haka duk wata sana'a da kaga ana yin ta a duniya, wannan Allah shi ya koyar da ita, kuma Allah shi ya tsara. Ya ce ma Annabi Dawudu qaddir fi sardi, ka kimanta wato ta wajen yanda za ka faɗin ƙarafan da za ka sa da kuma tsawonsu. Yani fil khiffati wal habana. Abinda Allah yake ce ma Annabi Dawud, wato idan ka tashi yin sulke, ka riƙa aunawa, ka riƙa auna nauyi, ka riƙa auna nauyin da wannan sulke zai yi da kuma ƙarfin da za a samu yadda zai ba da kariya. Wannan shine muhimmin abu biyu da za ka lura da su.
Hatta yanda Annabi Dawud wato zai kera wannan sulke, Allah yake karantar da mu anan. To sai Allah ya ce wa'malu salihan, ku yi aiki na ƙwarai, ku yi aiki na ƙwarai, inni bima ta'maluna basir, ni mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Kaga ya nuna cewar shugaba shi da kansa Allah Maɗaukaki yana ganin abin da yake aikatawa. Kada mutum ya ɗauka don shi shugaba ne Allah ba zai mar hukunci ba. Ai in ka dubi suratu Sad, Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Wannan ya nuna cewar dole ne shugaba ya zauna da tunanin Allah yana ganinsa kuma Allah zai mar tambaya. Me Allah ya ce a gaba?
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منه عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Wali Sulaiman riha, Allah ya faɗi kaɗan daga ni'imar da ya ma Annabi Dawud alaihi salam. To sai ya taɓa mana kaɗan kuma daga ni'imar da aka yi wa Annabi Suleiman. Ya ce shi kuma an ba shi iska, damar sarrafa iska. Gudubuha shaharun, tafiyarta na safiya kurum tafiyar wata guda ne. Wa rawahuha shaharun, tafiyar wannan iska da yamma tafiyar wata guda ne. Kaga Allah ya tabbatar mana ya ba da wani ilimi a zamanin Annabi Suleiman. Allah ya ma Annabi Suleiman wani ilimi, ya samu wani ilimi na technology wanda ana iya sarrafa iska ana tafiya da shi. To iya abin da Allah ya faɗa mana kenan, saboda ya riga ya batar da wannan ilimin, ya riga ya batar, kuma ba za ka samu wani hadisin annabi da ya tabbatar da ga yanda Annabi Suleiman yake sarrafa wannan iskan ba, ba za ka gani ba. Ba shakka Allah ya hore iska ga Annabi Suleiman. Wannan ma ya taho a suratu Sad aya ta 36, fasakharna lahu riha, mun hore masa iska tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Wannan iskar tana gudana, Allah maɗaukaki ya ce kuma tafiyar da take cikin nutsuwa, babu tashin hankali, duk inda Annabi Suleiman ya so ya tafi zai je. Abinda malamai suke cewa, idan kamar yadda Allah ya mana misali a nan, don ya bayyana mana irin wannan technology din, ya hore iska ga Annabi Suleiman. Ita wannan iska tafiyarta na safiya tafiyar wata guda ne. Kaga Allah ya tabbatar kamar jirgin sama kenan, tamfar jirgin sama ne. Idan aka ce tafiyar wata guda, ka kaddara tsakanin Makka da Madina ana samun zango 8, wato ana yin kwana aƙalla 7 a zamanin manzon Allah. Aƙalla sai ka yi kwana 7 tafiya tsakanin Makka da Madina. To a yanzu kuma fa kilomita ina ga 400 da 'yan kai ne. To tafiyar kilomita 400 da 'yan kai an yi ta a kwana 7. Idan a wata guda ne tafiyar za a yi na kilomita nawa? Kaga tafiyar za ta kai kamar yadda Allah ya ba mu misali na wata guda, idan aka ce a kwana 7 an samu 400, kaga ya nuna kenan kusan kilomita za a samu kusan kilomita 600 ko ma da 'yan kai haka. To tafiya ce wanda za a yi ta, Allah ya ce da safe ake wannan tafiyar. A zamanin Annabi Suleiman za a yi tafiyar da ta kai kilomita 600 misali, kuma duk bai wuce awa 6 ba an gama wannan tafiya saboda iska. Kuma wannan iskar ba ma irin zamaninmu ba wanda mun hau jirgin muna fargaba. Allah ya ce tajri bi amrihi, da umarninsa take tafiya, kuma sai Allah ya ce ruha'an haythu asab, babu tashin hankali. Ba kamar yanzu bane ka hau jirgi kana ta addu'a Allah ka sauke mu lafiya. Zamanin Annabi Suleiman Allah ya danka al'amarin iskar ma ga Annabi Suleiman, tajri bi amrihi, da umarninsa ne. Saboda haka yake gwada mana wasu bayan Allah da Allah ya musu ni'ima mafi girma. Kuma nan Tsaya haka ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa asalna lahu ainal qitri, mun bubbugar masa wato idon ainihin abin nan ƙarfe da ake kiransa ƙofa, shine gaci, ta inda ake samun wannan ƙarfe da ake kiransa ƙofa. Allah ya sauwake ma Annabi Suleiman. Allah yana cewa asalna lahu, mun narkar masa. Saboda haka abu ne mai sauƙi ga Annabi Suleiman samun karafa da za a yi ayyuka, wannan abu ne mai sauƙi. Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbih. Daga cikin aljanu akwai wanda ke aiki a gaban Annabi Suleiman tare da umarnin Allah. Wa man yazig minhum an amrina, wanda ya fanɗare ma umarninmu, nuzikhu min azabi sa'ir. Aljani ba zai ma yi tunanin ya saba umarnin Annabi Suleiman ba a wancan lokaci, ba zai yi ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah a littafinsa Kitabun Nubuwat, akwai littafin da ya rubuta akan annubuwat, annabci, da yake magana game da annabcin Annabi Suleiman, ya ce laisa ahadun minan nasi, babu wani ɗan adam, tuti'uhul jinnu ta'atan mutlaqa, babu ɗan adam a tarihin duniya wanda aljani suke mar biyayya babu iyaka, kama kanat tuti'u Suleiman, kamar yadda aljanu suke biyayya ga Annabi Suleiman. Nan ma bi taskhirin min Allah, saboda Allah shi ya hore su, wa amrin minhu, kuma Allah shi ya umarni. Don haka aljanu ba za su iya saba ma Annabi Suleiman alaihi salam ba min gairi mu'awaba. Fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab washayatina kulla banna'in wa gawwasin. Allah ya hore masa shedanu. Idan aka ce shedanu, kangararrun aljanu. Duk wani ƙwararren magini aljani yana tare da Annabi Suleiman. Duk wani ƙwararren magini, masanin ilimin ƙarƙashin ƙasa yana tare da Annabi Suleiman. Saboda haka a cikin aljanu akwai injiniyoyi wanda ya san me ke binne a cikin ƙasa, banda ɗan adam akwai aljani. To duk waɗannan masana suna tare da Annabi Suleiman. Saboda haka yasa Annabi Suleiman abin da ya ga dama kawai zai yi. Allah ya riga ya hore masa. Mai Allah ya ce gaba?
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Ya'maluna lahu ma yasha'u, kaje yanda Allah ya faɗa. A tara aljanun duniya a baka, sai Allah ya ce kai abin da kaga dama. Ya'maluna lahu ma yasha'u, aljanun suna yi ma Annabi Suleiman duk abin da ya so, ko mene ne. Sai Allah ya ba mu misali, min mahariba, su gina masallatai. Masallacin da aka fara ginawa Annabi Suleiman ne, shi ya fara ginin masallacin Kudus. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. To aljanu sun gina masallatai, wal abniyatul murtafi'a, benaye manya masu tsawo, wata masila da mutum mutumi. Aljanu su kera gunki, shine mutum mutumi, a samu sura ta tsuntsu ko sura ta zaki, irin waɗannan surori ko surori na mutane. A wancan lokaci ba a hana ba, saboda haka ba laifi ba ne. Wajifanin, da manyan kwanuka, manyan madaukin abinci, shine kisa'in. Kal jawabi, wanda Allah yake cewa kwano guda yayi kaman kududdufi, kwano guda da aljani zai sa a yi. Wa ƙudurin rasiyatin, ga tukwane kafaffu, tukunya ce da take da ƙafa. Duk waɗannan kaɗan ne daga ni'imar da Allah ya ba ma Annabi Dawud. Sai Allah ya ce a taƙaice, i'malu ala Dawud shukura, ya ku iyalan Dawud, ku yi godiya ga Allah. Sai Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne masu godiya daga bayina. Allah ka sa muna cikin kaɗan waɗannan da suke gode maka.
Wannan ma ya zo a suratul Namli, wa laqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Allah ya tabbatar. Kaga kanan ya ce i'malu ala Dawuda shukura, ya ku iyalan annabi Dawud, ku yi godiya ga Allah. To alqur'ani bai kare ba sai da Allah ya ce sun yi godiya. Ta ina? Shine suratul Namli, wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi allazi faddalana ala kasirin min ibadihi almu'minin. Kaga kenan annabi Dawud da annabi Suleiman sun yi godiyan ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya fifita su, ya ba su ni'ima, ni'imar da bai ba mu bayansa masu yawa ba. Sai Allah madaukake ya ce,
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته، فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Falamma qadayna alaihi al-maut, lokacin da muka hukunta mutuwa ga annabi Suleiman, lokacin da Allah ya hukunta mutuwa ga annabi Suleiman, ma dallahum ala mautihi, babu wanda ya nuna musu cewa annabi Suleiman ya mutu illa dabbatul ard, face wata dabbar ƙasa, wani ƙwaro mai rarrafe a kan ƙasa, ta kulu min sa'atahu, wannan ƙwaron ya cinye sandar annabi Suleiman. To tunda an cinye sandan safa, falamma kharra, sai ya faɗi. To lokacin da ya faɗi, tabayyanatil jinnu, sai asirin aljanu ya tonu. Asirin aljanu sai ya tonu, shine tabayyanatil jinnu. Mutuwar annabi Suleiman ya bayyana al'amarin aljanu. Allau kanu ya alamun algaiba, cewa da dai aljanu sun kasance sun san gaibi, ma labithu fil azabil muhin, da kuwa ba su tabbata cikin azaba mai wulakanci ba. Saboda annabi Suleiman ya sarrafa aljani yanda ya ga dama, babu aljanin da ya isa ya kangare masa, babu shi. Wanda Allah da kansa ya tabbatar, idan ma aka samu wannan aljanin me zai faru? Allah ya ce wa man yazik minhum an amrina nuzikhu min azabis sa'ir. Saboda kyautar Allah ne, annabi Suleiman ya samu daman sarrafa aljanu da ikonsa. To amma abin da ya faru, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa, akwai littafin da yake da shi mai suna Al-Jawabu Sahih, juz'i na 3, shafin 388. Annabi Suleiman da ya rasu, amadati shayatin ila anwa'in min shirki, nan take sai aljanun suka rubuta shirka daban-daban da yawa. Wato kafin nan ma abinda ya taho a littafin tafsirai da yawa, kamar misali tafsirin al-Imam al-Qurtubi, yana cewa abinda Allah ya faɗa mana a nan, falamma qadaina alaihi al-mauta, a lokacin da muka hukunta mutuwa ga annabi Suleiman. Ka san annabawa ba kamar sauran mutane ba ne. Su annabawa idan ajali ya zo, Allah yana aiko zaɓi gare su. Za a sanar da annabi cewa ajalinka ya yi. Saboda haka ba wai mutuwar za ta zo mara farɗaya ba ne. To lokacin da aka sanar da annabi Suleiman, lokacin da aka sanar da shi mutuwarsa lokaci ya yi, sai ya yi addu'a yana cikin masallaci. Akwai riwaya da ta zo da cewar sai dai alwala ya yi sallah, ya ce Allahumma ammi anil jinni mauti, ya Allah ka makantar da mutuwa ta ga aljanu. Yana nufin kar ka sanar da aljanu na mutu. Hatta ta'lamal insu annal jinna la ya'lamuna al-ghaiba. Abinda yasa nake son haka saboda mutane su gane aljani bai san gaibi ba. Saboda haka ka batar da mutuwata ta yanda aljanu ba za su sani ba. Wa kanat jinnu tukhbiru annahum ya'lamuna al-ghaiba min al-ghaibi ashiya. Saboda tun a zamanin da aljanu suna gaya wa mutane sun san abubuwa, kuma kar ka manta har yanzu akwai waɗanda suke gaskanta su.
Saboda haka idan aljani ya buge wani sai ya ce to ni zan ringa sanar da kai magunguna. Ya aka yi san akwai magani? Ƙarya yake yi. Babu wanda ya san magani sai Allah. To daga nan ya samu hankalin mutum ya buge shi, kuma halaka ce, don babu wanda ya san magani sai Allah. To saboda haka sai ya riƙe ka, daga nan mutum ya zama boka. A zo ana samun sa aljani na gaya mar magani, yana gaya wa mutane. To saboda haka yasa shi Annabi Suleiman ya roƙi Allah, ya ce Allah, in na mutu kar ka nuna mutuwata. A yanda ya taho, wa annahum ya'lamuna ma fi gadin. Saboda me? Saboda mutane sun ɗauka aljanu sun san abin da zai zo a gobe. Sun malabisa kafanahu, a yanda labarin ya zo kenan, sai ya saka likkafani, ya naɗa likkafani, wata hannata, ya shafa turare da ake shafa wa mamata, gashi da rai. Wa dakhala mihraba, sai ya shiga masallaci. Wa qama yusalli, ya yi sallah. Wattaka'a ala asahu ala kursiyihi. Saboda haka bayan ya gama sallah yana zaune akan kujera, sai ya jingina da wannan sanda. Yana zaune ga sanda a hannunsa, ya jingina da shi. Famata, sai Allah ya zara ran. Walam ta'lamil jinnu, aljanu suna ta gini, domin a lokacin ba a gama gina masallacin Kudus ba. Idan suka san Annabi Suleiman ya mutu, to za su daina ginin. Sai Annabi Suleiman ya wannan addu'a. Dama ba za a gama ginin, abin da ya rage mar shekara ɗaya ne. Walam ta'lamil jinnu ila an madat sanatun, sai da aka samu shekara guda ya wuce. Wa tamma bina'ul masjidi, ginin masallaci ya gama. To sannan sai Allah ya nuna mutuwar Annabi Suleiman. To shi al-Imam Abu Ja'far nahas yake cewa wa hadha ahsanu ma qila fil aya. Wannan labari shine fassara mafi kyau wanda aka yi game da ita wannan aya. Har ma al-Imam al-Qurtubi yana cewa wa yadullu ala sihhatihi, abin da ke nuna ingancin wannan fassaran, saboda akwai hadisi al-marfu, hadisin Abdullah bin Abbas, wanda ya danganta shi ga Annabi Muhammad, wanda ya jingina wannan hadisi ga manzon Allah. Sai da aka samu shekara, wato annabi shi da kansa ya ba da labarin nan. To da gara ƙwari, lokacin da Allah ya kaddara za a san Annabi Suleiman ya mutu, sai Allah ya turo gara, sai gara ta ci wannan sandan. To kuma Annabi Suleiman dama da ya zauna a kujera ya jingina akan wannan sanda, gara na cinye sandan, sai Annabi Suleiman ya faɗo. To wannan faɗo wadda ta sai aljanu suka gane ashe dai ya mutu. Saboda idan yana kan kujeran nan yana riƙe da sanda, akwai wani aljani da zai zo ce bari in taɓa an gani ko dai mai rai ne, ga abin da Allah ya faɗa, wanda ya zama kangarere ya shiga uku. To shi yasa ba hali, ba su da yadda za su yi su san mutuwar Annabi Suleiman sai idan Allah ya kaddara. Shi kuma Allah sai ya kaddara gara da ta ci wannan sanda, sai Annabi Suleiman ya faɗi. Fa nazaru miqdara zalika. A wancan hadisin Abdullah bin Abbas, abin da annabi ya ce, sai aka ɗauki sandar, su aljanu suka kimanta gara tana cin sandar a kowace rana, gara tana cin sandar zuwa iya ina ne. Daga nan suka gane shekara guda Annabi Suleiman ya yi da mutuwa, ba su ma sani ba. To hadisin yana al-Mustadrak, babu shakka, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, hadisi na 3660. To shi Ibn Taymiyyah abin da yake faɗa a littafin al-Jawab as-Sahih, ya ce daga lokacin da Annabi Suleiman ya faɗi ya mutu, ga alamun mutuwarsa ta bayyana, aljanu suka gane, to nan ma dai ba su ba sharrin nasu ba. Maza sai suka ɗauki takarda suka rubuta sharruka, wa wada'uha tahta kursiyi, sai aka sa a ƙarƙashin kujeran. Ba dai sun san ya riga ya mutu ba, kuma jama'a sun gane, ai jama'a sun gane cewar su aljanu ba su san komi ba, ba su san gaibi ba. Da shine suka rubuta abubuwa da yawa suka sa a ƙasan kujeran Annabi Suleiman. Min kazbin, abin da ya shafi ƙarya. Wa qalu, a cikin takardan suke cewa kana Suleimanu yusakhiru aljinna bihaza, ai Abin da ya sa Annabi Suleiman ya iya samun iko yake sarrafa aljanu saboda yin kaza da kaza da kaza, sai suka rubuta shirka daban-daban, shirkoki daban-daban. Don haka in mutum yana so ya sarrafa aljani sai ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To kaga an ɗauko takarda da ƙasan kujeran Annabi Suleiman, wa zai ce wannan ba gaskiya ba ne? Kuma sharrin farko da aljanu suka yi kenan, saboda me? Saboda su tabbatar da sun batar da mutane game da shugabanci ko mulki da iko da Allah ya ba mu Annabi Suleiman alaihi salam. Fasara hadha fitna. Sai Ibn Taymiyya ya ce to wannan abin da aljanu suka yi sai ya zama fitina ga duniya kanta. Ya zama fitina a ce maka ga malami ya rasu, a ɗaga kujera sai a samu takarda a karanta ga shirkoki daban-daban, da waɗannan shirkoki ne yake iya juya aljanu. Kaga maganar banza, ba Allah ne ya bashi iko ba, abin da su suka rubuta kenan. To sai aka samu waɗanda suka gaskanta, musamman Yahudawa, suka gaskanta cewa ba shakka ashe Annabi Suleiman matsafi ne, akwai sihiri da yake yi, da wannan sihiri ya samu mallakan aljanu. To da Allah ya aiko Annabi Muhammad, sai Allah ya karyata su a Suratul Baqara aya ta 102, ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Sai suka bi abin da shaidanu suka karantar, abin da shaidanu suka rubuta game da mulkin Annabi Suleiman, akan cewa saboda shirka ne Annabi Suleiman ya samu damar mulki. Sai Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, ai shirka kafirci ne. Allah ya wanke Annabi Suleiman, ya ce Annabi Suleiman bai yi kafirci ba, walakin na shayatin kafaru. Sai dai waɗannan shaidanu waɗanda suka rubuta shirka su ne suka kafirce, saboda me? Yu'allimuna nasa sihira, su suke koya wa mutane sihiri. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.